A taƙaice za mu karanta waɗanda suka turo mana taimako tun daga jiya da muka sanar zuwa ainihin wato yau. Na farko akwai Sufiyanu Jibril Ibrahim ya turo ₦200, akwai Adamu Aliyu ya turo ₦5,000, akwai Awal Ibrahim ya turo ₦1,000, akwai Salisu Muhammad ya turo ₦1,000, akwai Abdulwahab Mu'azu ₦500, akwai Umar Ibrahim ya turo ₦2,000, akwai Ahmad Muhammad ya tura ₦500, akwai Yusuf Bashir ya tura ₦1,000, akwai Idris Adamu ya tura ₦500, akwai Ali Muhammad ya tura ₦5,000, akwai Abdullahi Magaji Yusuf ya tura ₦10,000, akwai Abdulrahman Abubakar ya tura ₦500, akwai Jibrin Hamza ya tura ₦1,000, akwai wani bai sa sunansa ba amma hima ya tura ₦10,000, akwai Abubakar Usman ya tura ₦500, akwai wani hima ba suna ya tura ₦500, akwai Jibrin Umar ya tura ₦500, akwai wani ba suna shi ma ya dai tura ₦500, akwai Bulama Kamsulon ne ko mene Baba Ibrahim? Kamsolin ya tura ₦2,000, akwai Sani Safiyanu Muhammad ya tura ₦3,000, akwai Abubakar Bomala ya tura, Abdullahi ya tura ₦200, akwai Jarma Abdulrahman ya tura ₦200, akwai Abubakar Fingilla Yusuf ne ko ya tura ₦500, akwai Adamu Abdullahi ya tura ₦300, akwai Babayo Abdulkarim ya tura ₦500, akwai Sadiq Abdullahi ya tura ₦500, akwai NN canji masu, ina ga masu canjin dala ne, to ko ya ku turo 500,000 ai tunda kuna canji, to sun turo ₦1,000, Allah ya saka da alheri. Akwai Zaharaddin Adam ya tura ₦500, akwai Haruna Garba ya tura ₦300, akwai Muhammad Sha'aibu ya tura ₦1,000, akwai Usman Yahaya ya tura ₦1,000, akwai Usman Yahaya Ibrahim ya tura ₦1,000, akwai Ibrahim Adamu ya tura ₦200, akwai Muhammad Malam ya tura ₦500, akwai Jamila, ke yanzu na ji mace fa, kai ku ji tsoron Allah fa mata. Annabi fa ya ce ku dinga sadaka, tasaddaqna, ku dinga sadaka, fa inni ra'aitu akthara abin nan ɗinku, akasara kunna fin nari. Annabi ya ce na ga fa ku kuka fi yawa a wuta, kuma maganin wannan wutar annabi ya ce shine ku dinga yawan sadaka. Sai yanzu muka ji Jamila, Allahumma zidha jamalan fil imani wal wajhi, Allah ka ƙara mata kyau a imani da kuma fuskar ta gaba ɗaya. To shine Jamila ta Mari ta turo ₦1,000 a Jamila Mari. Sai akwai Abdul Mutallib Ɗayyabu ya tura ₦200, akwai Abubakar Mahmud a Gombe, Muhammad Gombe ya tura ₦1,000, akwai wani ba suna shi ma ya turo ₦500, akwai Faisal Rabi'u Ahmad ya tura 1,000, akwai Daɗin Kowa Shopping Mall ko Shopping Mall ya tura ₦500, akwai Umar Jibrin Sa'id ya tura ₦300, akwai Baban Gida Hassan Abubakar ya tura ₦500, akwai Ja'afar Lirwanu ya tura ₦500, wani bawan Allah ya tura ₦200, wani ba suna ya tura 200, wani ma bai sa suna ba ya tura ₦200, akwai Idris Adamu shi ma ₦200, akwai Abdullahi AH ya tura ₦2,000. Total ɗin abin da muka samu ₦63,900. Ku yi kabbara mana akara makalla. To Allah ya saka musu da alheri. Har da 200 jiya ko? To Allah ya saka da alheri. Kaga miliyan 10 ne za mu samu kenan insha Allah. Eh, za mu samu miliyan 10 in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Waɗanda suka taimaka, ya Allah, da wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da mai yawa, Allah rahamarka baka ba wanda ya ba da kaɗan, baka hana wanda ya ba da kaɗan, kuma baka hana wanda ya ba da mai yawa. Ubangiji ka sa tara mu da mu da su gaba ɗaya a cikin rahamarka ya Allah. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah kuma ya sa aljanna ta zama komar mu. Za mu ƙara karanta account number ɗin saboda wasu ba su san account number ɗin ba. Abubakar Yaya Arabi Foundation su ne, shine sunan account ɗin, bankin kuma Unity Bank ne, account name ɗin kuma shine 0052120730. Zan ƙara maimaitawa, 0052120730. An gane? 0052120730. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya mu da aljannar firdausi. Abinda muka karanta daidai a cikin waɗannan ayoyi, Allah ya haɗa mu da ku a cikin ladan, wanda kuma muka tuntuɓe Allah ya yafe mana. Jiya akwai Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ya turo mana da shinkafa 25 kg buhu 50 a wannan masallaci. Allah ya saka masa da alheri. An rabar da ita ga waɗanda suka cancanta suke da buƙata, musamman ma'aikatanmu na masallaci da waɗanda suke masu shara da dai shauransu bayin Allah wanda ake hidimar masallaci da su, da kuma waɗanda suke gefen masallaci. Mun duba waɗanda suka cancanta, tunda abin ba isar kowa zai yi ba, mun ba wa kowa buhu ɗaɗɗaya. Muna addu'a Allah ya biya sanata da alheri. Mu kuma da muka samu wannan abin ya zo ta hannunmu, Muka aka yi amfani da mu wajen rabawa bayan Allah, mu ma Allah ya tara mu a cikin ladan, domin manzon Allah ya ce wanda ya yi nuni zuwa ga alkhairi to yana da ainihin wato ladan wanda ya aikata, da ba tare da an rage wanda ya bada wannan abin alherin ba, ba tare da wani abu ba. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da su a cikin wannan ladan. Mistake, message, okay. Akwai Sa'adu mai silifas ya turo da kuɗi ₦200,000 a ba wa mutane, kowa ₦500,000 ko ₦5,000. Ma'ana akwai mutanen da ya ambata wanda za a bawa kowa ₦5,000. Ina fata an gane. Sa'adu mai silifas dama ya saba turo mana da zakka duk shekara, to muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara yaukaka dukiyarsa, Allah kuma ya taimake mu duniya da lahira. To ina ga za mu dakata a nan. Akwai wani abu ko babu? To.
Cikin nasu akwai 30,000 kuma daban, naka 20, naka nawan 10, haka ne hakan ya kawo.
To dan aikan kuma ya ce a cikin akwai wasu a oke daban ne. To ka san kan na zo na jawo muku aiki ba ruwana. Dan aikan ya ce an turo da ni kuma ni mai karatu mai karantawa, ba masu cewa amin ba, ba masu kabbara ba. Eh, ni a bani 20,000, alaramma mai jawo min baki shi kuma a bashi ₦10,000. To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka da alheri. Yanzu saura na yan amin ko? To Allah ya sa mu dace. Ya kama 230,000 kenan ko? To Sa'adu mai silifa, saƙonka ya iso gare mu, Allah ya biya ka da aljannar firdausi.